Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 18 ga Agustan 1975 aka kori shugabar gidan marayu ta jihar Kano. An kori Mrs. A.O. Iyamu ne bayan da aka gano cewa aƙalla yara 90 ne suka ɓace daga gidan a zamanin shugabancinta. Ko da yake, binciken da gwamnatin jihar Kano ta yi a lokacin ya kasa gano musabbabin ɓatan yaran. Babban sakatare a ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a, Alhaji Sule Minjibir, ne ya sanar da koran Mrs. A.O. Iyamu. Ya ce baya ga ɓatan yaran, an same ta da laifin rashin iya tafiyar da aiki tare da babakere. Saboda bincike ya tabbatar da cewa Mrs. Iyamu ta buɗe shago a Sabon Gari inda take sayar da abinci da kayan masarufin da aka tanada domin kula da marayun. Hatta tallafin da masu kuɗi da ƙungiyoyin jin ƙai ke kai wa yaran, a wannan shagon take kasawa ta sayar. Mrs. Iyamu dai ta kwashe shekaru 30 tana aiki a NA da gwamnatin jiha ta Kano. Amma a rana irin ta yau, a shekarar 1975 aka kore ta daga aiki, babu fansho babu garatuti. Don haka ba ta ta zuwa kotu ba, ganin cewa wannan ma ya ishe ta hukunci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.